إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي.
Da suka taho daga sauran wuraren. A cikin gari akwai kusan kashi 4 ma na abin da ke nan, ma'ana akwai sama da mutum 14,700 da wani abu wanda muka ƙididdiga wanda suna cikin gari. Wannan wanda suka fi samun damuwa ne, ma'ana kila babu inda za su tafi, kuma ko kuma mu ce waɗanda suka fi zama vulnerable, ma'ana wanda suka fi samun damuwa wanda ya kamata a taimaka ma da gaggawa, su ne kuke gani a nan ciki. Don haka kamar yadda kuke gani, daidai gwargwado da gwamnati da mutane suna ta iya ƙoƙarin su don ganin cewa an tahiyar da wannan wurin. Kamar da na ce muku, kwanan mu yau 33 ke.
القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. ‘Yan uwa masu albarka, tun daga darakta ko jagora na wannan sansani da ‘yan uwa waɗanda suke tama masa a cikin tafiyar da wannan sansani, da kuma ‘yan uwa daga ƙungiyar da'awa ta Da'awa Family Support Association da ke jihar Katsina, da kuma 'yan uwa daga Bilal bin Rabah Foundation, ina maku sallama irin sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan nasiha ce nake so in ainihin gabatar a taƙaice ga 'yan uwana musulmai wanda suke cikin wannan sansani a wannan ƙaramar hukuma ta Faskari, wanda suka shiga cikin wani hali na tashin tashina sakamakon wasu waɗanda ba su son zaman lafiya al'umma suka shiga cikin mutuncinsu, suka shiga cikin dukiyoyinsu, suka yi masu ta'addanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku. ‘Yan uwana musulmai, kamar yadda kuka ji daga inda muka zo, mun share miloli muna tafiya ba don komi ba sai domin mu kawo mai 'yan uwanmu ziyara, wanda 'yan uwa ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla zumuncinmu da su. Ba wani abu ya kawo mu. Mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, sashe su yana ƙarfafa sashe. A wata ruwaye sai annabi ya ce kamasalu jasadul wahid, kamar misalin jiki guda ne, idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'iral jasad bisahar wal humma. Idan wani ɓangare a jikinka ya kamu da wata cuta, dukkanin jikin zai mamaye da jante da zazzaɓi. Don haka abin da ya same ku ya same mu, raɗaɗin da kuke ji muna ji. Don haka musulmai masu kishi daga cikin ainihin jiha ta Katsina suka ga cewa su wakilta mu, don abin da kuka ganin za mu gabatar na gudunmuwa ba wai namu ba ne kaɗai daga aljihunanmu, a wakilci muke na 'yan uwanku musulmai daga Katsina. Su sun damu da abin da kuke ciki, kuma suka ce mu sanar da ku cewa su ma suna maku addu'a, suna maku fatan ku hita daga cikin wannan ƙangi. Don haka kira da muke yi a gare ku ya ku 'yan uwanmu a cikin musulunci shine ku zama masu haƙuri, ku zama masu haƙuri. Wannan abu mai wucewa ne. Shi musulmi an san shi mai imani da ƙaddara ne. Shi musulmi an san shi mai miƙa al'amuran sa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ku miƙa al'amuran ku da Allah Maɗaukakin Sarki, ku bar ibada, ku bar addu'a, ku daina addu'o'in neman tsari. Kada bala'i ya sanya ku manta Allah ya koyan uwa. Allah yana sane da ku, kuma ya san halin da kuke ciki, kuma ya san abin da kuka shiga, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ku ɗauki. Don haka a madadin waɗannan ƙungiyoyi muke kira zuwa ga ainihin gwamnati ta wannan jiha a bisa ƙoƙarin da take yi, Allah ya saka mata da alkhairi. Mun ga tabbas ƙoƙarin da ake yi, yanzu haka ana sanar da mu ainihin ga dai tankar ruwa na wanda ke kawo ruwa, kuma ana sanar da mu ga wasu can waɗanda ba su lafiya wanda an keɓance su kuma ana ba su kulawa. To sai dai kun sani hannu guda bai ɗaukar jinka. Dole ne al'ummomi masu hannu da shuni, masu kuɗi, 'yan kasuwanmu, Duka corporate Nigerians su ainihin haɗa ƙarfi da gwiwa, ainihin su haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da gwamnati wajen ganin an tama maku, an taimaka maku. Wannan kuma zuwan mu, ziyarar mu da muka yi a wannan guri ya nuna cewa ainihin muna ƙoƙari mu ga mu ma mun ba da gudunmuwar da za mu ba da, duk da nauyin akan gwamnati yake. Sannan muna kira ga 'yan uwa jami'an tsaro da su ƙara jin tsoron Allah a cikin aikin da suke. Ko shakka babu, aikin da suke yi aiki ne wanda yake da girma, aiki ne wanda Allah ya mai tanaji mai kare mutane daga abin da ya shafi ainihin farmaki ko abin da ya shafi zubdar da jinin shi. Ku sani ya koyan uwa, waɗannan ƙungiyoyi namu na addini suna baran kai baran kai da tawaye da wannan abubuwan da ke faruwa. Addinin Musulunci bai karantar da ta'addanci ba. Duk wani wanda yake da'awar shi musulmi ne yana yin ta'addanci, to ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe zimmi, wanda ma ba musulmi ba amma yake zaune cikin musulmai a cikin aminci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanar da shi ba ni ba shi ba shi ba ni. Allah maɗaukakin sarki ya haɗu narkon azaba a sura ta 4 aya ta 90 dangane da waɗanda suke kisan kai, dangane da waɗanda suke ta'addanci. Allah ya yi fushi da su, Allah ya tsine masu albarka, Allah ya masu tanajin azaba mai raɗaɗi. Don haka ya ku waɗanda kuke wannan ta'addanci, muna kiran ku da babban murya domin muna son ku ne. Kan ku ga cewa abin da kuke yi na yashe dukiyoyin mutane da ainihin yi ma mata fyaɗe da abin da ya shahi ƙona garuruwansu, kada ku yi tunanin cewa kun yi ƙarhin Allah. Kada ku yi tunanin cewa ainihin Allah maɗaukakin sarki baya sane da ku. Annabi ya ce Allah yana yi wa azzalimi talala, idan ya kama sa baya kucewa.
Alhamdulillahi wa kafa wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mai girma muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar Faskari da sauran manya-manyan daraktoci, 'yan uwana abokanin da'awa, tun daga wakilan Bilal bin Rabaha da kuma wakilan ƙungiyar Da'awa Family Support Association, wakiliyar ƙungiyar Women in Da'awa, wakilan kwamitocin da'awa na ƙaramar hukumar Faskari na Nisa'u Sunna, 'yan agajinmu, 'yan Hisba, 'yan Red Cross da sauran duk wanda suke kawo, 'yan jarida da sauran duk wanda suke taimakawa cikin wannan camp. 'Yan uwana, akwai wakilan kuma ƙungiyar Imwan, 'yan uwa.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، لدى الإعسار أفزع. إلهي إن جلت وجمت خطيئتي.